Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, abin da ciwo. Kashi na 22 na marubuciya Rahama Kabir. Hauwa lokacin da suka baro gidan Aminu a hanya su Alasan sai ɓaɓatu suke yi, rabin zancen su dai akan dole za su nema wa Aminu maganin sammu domin sun gama yarda asiri aka yi mishi. Har suka isa ƙofar gidan Hauwa suka sauke ta sai suka wuce gida. Hauwa da wani irin farin ciki ta shiga gida kamar an yi mata kyautar kujera haji. Ta kasa rufe farin cikinta har sai da ta faɗa wa yaron ta maganar. Ya ce Allah ya kyauta, yanzu sai su aura masa wacce ta san darajar mutane. Hauwa ta ce, ai tuni na samo masa dan da zafi ake dukan ƙarfe ba zama an saci ɗan ɓarawo. Wallahi yadda nake ji kamar na zuba ruwa a ƙasa na sha kadarin Samiha da ya karye mugun ƙarshen rashin mutunci da fitsara. Ta kare maganar tana tafa hannu tare da ‘yar dariya sai ta wuce ɗakin ta ta zauna bakin gado ta lalubo lambar ɗin Adama. Ta danna kira ba ta yi tunanin dare ya yi ba haka. Cikin bacci Adama ta ji wayar tana ƙara a falonta dan ta saka a caji ta kwanta saboda ba su samun wuta a unguwarsu shi yasa ba ta wasa da saka caji in sun kawo. Kamar ba za ta tashi ba mijinta Kamis ya juyo yana cewa ke Adama tashi kamar wayarki na ji tana ƙara a falo. Wallahi na ji duk wanda ya damu da kiran ya ƙara kira da safe yanzu kusan 12n dare fa. Kika san kiran mai mahimmanci ne gwara ki je ki ji. Ba da ranta ya so ba ta fita falo wanda har kiran ya tsinke wani ya sake shigowa. A fusace ta je ta ɗauki wayar sai dai sunan wacce ta gani ya sa ta ɗan saki ranta tare da mamakin me yasa mama za ta kira ta a wannan dare. Kiran na gab da katsewa ta ɗaga tana cewa Mama Allah ya sa lafiya irin wannan kira cikin dare wallahi ina bacci na ji ƙara kamar ba zan taso ba ashe ke ce. Adama albishir na kira ne miki akan Aminu dai ya saki Samiya saki uku. Ta ce kai dan Allah mama me tai masa haka amma wannan labari ya min siga. Na Hauwa ta kwashe komai da ya faru a gidan Aminu ta faɗa mata. A taƙaice Adama cikin tsantsan farin ciki ta ce, ai dama an ce ƙarshen alewa ƙasa wallahi aniyar da dai ta bi ta kuma Allah ya raba shi da auren wata mai kalar halinta don bana fatan a ƙara. A ce mace sai bakin hali da raina mutane tare da ɗagawa kamar wata ɗiyar gwamna. Kuma 'yar gidan Malam Shehu ce fa, ai ɗan talaka wani bai iya samun guri ba Adama. Allah dai ya kyauta, sai da safen kin samu shigowa sai ki zo mu ƙarasa maganar. Dan yanzu za mu fara fafutukar aura masa wacce muka zaɓa masa kafin ya tubure. Idan Kamis ya bar ni zan zo mama sai da safe, cewar Adama tana kashe wayar. Sai ta saka ta a silent ta mayar da ita caji. Kamis duk ya ji hirarsa da ta koma ciki yake cewa yanzu auren wata dan ya mutu ake kiran ki a faɗa miki har kina murna to na ji kina inna in na bar ki za ki je ko to ba inda za ki. Haba Kamis mama ce fa ta ce na je fa kuma matar kawuna ɗin nan da na sha baka labarin ta ba ta da mutunci ita ce aka saka. To Allah ya kyautar ya tsayar a kanta amma fa ba inda za ki don ba na son yawan fitar nan. Adama ta turo baki don sosai take jin haushin wannan mulkin da yake zubawa dole za ta nemi maganin mallaka ta yi maganin shi. Ai namiji sai kafiya da gadara kamar mutanen farko ai kwa zan yi maganin ka ta ce a ranta tana gyara zama. Hauwa kuwa a wannan daren bacci ɓarawo ya kwashe ta don tsabar murna ta kasa sukuni sai tunanin yadda za ta haɗa auren Najuwa da Aminu kawai take. Ko da gari ya waye ta so ta je babban gida da sassafe amma sanin 'yan uwanta ba su fita aiki ba ya sa ta haƙura har sai kusan 10 na safe kafin ta isa gida. A tsakar gida ta soma kwalawa Sa'a da Laure kira don hirar ba na cikin ɗaki ba ne. Ta san sun ji ta yasa ta koma ƙasan bishiyar mangwaro.
Ta zauna a kan wata ƙaramar kujerar da ta gani. Ba jimawa Sa'a ta fito, can sai ga Laure ita ma ta fito, nan suka shiga gaisawa. Laure tana cewa, "'Yar halakkin ƙi ambato, ya shiri nake garzayawa gidanki yanzu kika riga ni. Ashe dai an yi wa shafaffiya da mai checking out jiya. Wallahi haka ne ma Kamal yake faɗa mini don hankalinsa a tashi, da ƙyar ya bacci, ni ko bacci na sha cike da farin ciki. An yi waje da ita muga ƙarshen wulaƙanci," cewar Sa'a tana dariya. Hauwa ta shewa tana tafa hannu ta ce, "Daɗina da gobe saurin zuwa, yau da ya ƙaryar Samiya ta ƙare. Amma fa na so a ce tana nan aka yi bikin Salma don ta ga yadda za mu caɓa ado, ta gane ba ita kaɗai ba ce take shigar manyan atamfofi da leshi. Ke gwara da aka yi haka, kin ga za mu yi shagalinmu a gidan ba tare da ta saka mana ido ba, mu yi yadda muka ga dama," cewar Laure. Sa'a ta ɓara baki ta ce, "Allah ya sa ya bari mu yi taron a can, don kun san dai halin Aminu murɗaɗɗen mutum ne. Ya ma isa ya hana mu shagalinmu a gidan, yau duk da gidansa ne ai mu ma muna da iko a kansa, dole ma ya bar mu mu sha bidiri. Yanzu kun san me na zo muku da shi? So nake mu fara maganar bikin wannan yarinyar Najuwa da Aminu domin mu ƙara ƙunsumawa Samiya ta haɗiye rai ta mutu don ubanta. Kuma an jima nan za mu dira a gidansu. Don ba ta isa ta ce za ta riƙe ta ba mu yara, don ba ta isa ta ce za ta riƙe su ba. Ko ni zan riƙe 'ya'yan Aminu na ba su tarbiyyar da ya dace. Ina bayan ki wallahi, don ƙafa ta ƙafar ki tare za mu je mu yaga biredi mu yadda leda a son ranmu. Yo ai yanzu ne lokacin da za mu rama duk wani cin mutunci da ta yi mana, cewar Laure tana tafa hannu. Sa'a ta riƙe haɓa tana cewa, "Ni dai ba za ni ba dan na san halin Kamalu sai ya wuce haushinsa a kaina, amma ba dan shi ba wallahi sai na je na ba wa idona abinci na ga idon mara kunya. Ai wallahi ke ce kika ba wa Kamalu dama yake miki mulkin mallaka, ki daina tsoron sa yadda za ki ji daɗin rayuwarki. Da ni wallahi Alasan bai isa ba, ni da shi kar ta san kar ne, sai dai ya gama bambamin faɗansa ya rabu da ni." Gaya mata dai Laure, don na kula kansa har yanzu yana a murfi, bata san kan dawan garin ba. Kin ga dai su ‘yan uwana ne ko, amma wallahi ban goyi bayan ku riƙa jin tsoron su ba, ai maza ba a yi musu haka tunda ba bayi suka aura ba, dole sai kin tsaya tsayin daka kin karɓa wa kanki ‘yanci. Ni yanzu a ɗauko tabarma ku zauna mu tattauna batun auren Aminu da yarinyar nan tun kafin ya zo ya ce ya fasa. Ta ƙare maganar tana kallon Sa'a, sai ta juya ta wuce ɗaki tana tunanin maganar da Kamalu ya mata jiya da daddare akan ta kiyayi sa Hauwa, duk da ya san ‘yar uwarsa ce, amma ya ce ta fita harkar su ita da Laure, in ba haka ba sai sun sabauta mata aure, tunda ya san ba alkhairi suke shukawa ba. Ta je ta hau daga ɗauko tabarma ta shimfiɗa suka zauna, a nan suka ci gaba da hira har Hauwa ta yanke shawarar kiran Najuwa akan ta yi mata albishir. Duka kunnensu ta yi maganar, daga bisani ta yi sallama da Najuwa suka ɗaura hira. Sai wajen 1 suka tsaye da hira akan za su yi sallah su tafi rafin Guza gidan su Samiya amso yara. Hauwa a ɓangaren Laure ta yi sallah, da suka idar sai da Laure ta dafa musu taliya. Dafa dukan manja suka ci, wajen 2:15 suka fito suka tsaya ƙofar ɗakin Sa'a suna ƙwala mata kira. Tana jin su ta shige bayi don ba za ta je ba ta jawa kanta matsala, tunda ta san halin Kamalu da ɗaukar zafi. Hauwa ta ce su tafi, ta san Sa'a ba zuwa za ta yi ba saboda shegen tsoron Kamalu da take yi. Haka suka kama hanya, suna fita titi suka samu Napep ya wuce da su. Samiya suna shiga gida Umma da ke zaune kan ƙaramar kujera a tsakar gida ta miƙe tana bin su da kallo har suka ƙaraso inda take suka tsaya cirko-cirko. Umma ta riga su da cewa, Me ke faruwa ne? Kar da zargin da nake yi shine ya tabbata. Samiha, me kika aikata wa Aminu da zafi haka har kika ƙure haƙurinsa? Umma, da kin bari mun natsa sai a yi magana. Rufe mini baki Zaidu kafin in saɓa maka. Wato kai ubanta ka tasa ta a gaba kuka yi gaban kanku. Ni kun aje ni a gefe saboda ba ku san darajata ba, ba za ku nemi shawarata ba ko? Umma, ba haka ba ne, don Allah ki yi haƙuri, muna gudun saka ki tashin hankali ne shi ya sa muka yi komai ba mu sanar da ke ba. Amma tun da mun dawo za ki ji komai. Cewar Ikram da idonta ke kawo ƙwalla dan a cikin sanyin murya ta yi maganar. Yadda Umma ta ga yanayinta ya sa ta yi shiru, Samiya kuma ta sinne kai ƙasa tana danne kukan da yake zuwa mata. Zuwan Amra da Abi suna yi mata oyoyo ya sa ta fashe da kuka ta tsuguna a gabansu tana kallon su tare da yin kuka mara sauti. Sai hawaye ke ambaliya da nishin kukan. Su ma yaran sai suka saka kuka suna taya ta. Umma kasa tsayuwa ta yi ta koma kujerar da take zaune tana kallon su, duk jikinta a sanyaye. Su Zaidu suna ba wa Samiya haƙuri tare da tunatar da ita kan ta yi haƙuri ta karɓi ƙaddarar ta hannu bibbiyu. Da Allah ku fitar da ni haske, duk kun ɗaure ni da jijiyoyina, ko dai Aminin ya rasu ne? Umma, da rasuwa ya ai sai dai mu tafi tare da ke gidanta, kuma dama ya fi sauƙi ne haka. Cewar Zaidu da ya samu waje ya zauna don ya gaji da tsayuwa. Samiya ta jaye yaran daga jikinta ta rarrafa zuwa gaban Umma. Ta kama hannunta tana cewa, Umma, ki yafe ni bisa rashin cika miki alƙawarin da na yi miki akan zama da Zaidu duk wuya da rantsi. Wallahi ba yin kaina ba ne, mummunar ƙaddara ce ta faɗa mini wanda ban da tsimi ban da dabara. Umma, Aminu ya sake ni saki uku, haka ya rabu da ni akan ya kama ni da laifin da ban aikata ba. Umma, wai kama ni da ‘yan mata muna masha'a shi ne ya sake ni. Ta ƙare tana maganar da matsanancin kuka kamar za ta shiɗe. Umma ta damƙi hannunta da ƙarfi jikinta yana rawa ta ce, Wallahi ba zan taɓa yadda da wannan maganar ba domin na san tarbiyyar da na yi miki. Ki yi mini bayani dalla-dalla yadda za ki fidda ni daga ruɗani Samiha. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saki har uku lokaci guda, wannan wace irin ƙaddara ce? Umma, ni fa gwara da auren nan ya mutu don in har bai mutu ba gaba za ta iya aikata abin da ya kashe mata auren. Cewar Zaidu sai ya ci gaba da faɗa wa Umma duk abin da Samiya ta faɗa musu. Ita ma Samiya cikin kuka ta ba wa Umma labarin komai. Umma ta share hawayen da ya gangaro kuncinta ta kama hannun Samiya tana cewa, In na fahimce ki gadar zare aka ƙulla miki ya rubta da ke, to ai shi kenan sun yi nasara a kanki, amma kuma Allah ya ga komai kuma shi ne zai wanke ki Samiya. Insha Allah rayuwarki sai ta yi albarka. Sai maƙiya sun ji kunya matuƙa. Allah ya shiga lamarinki ya raba ki da baƙin ciki da ƙuncin duniya. Ki daina kuka domin Allah bai manta da ke ba kuma akwai ranar sakamako. Allah ya sa hakan shi ne mafi alkhairi. Bari na ɗaura muku ruwan wanka ku yi don na san kun ɗebo gajiya. Allah ya muku albarka gaba ɗaya. Ku sai mu taru mu kuma sai mu taru mu amsa wannan jarabawar duka ko? Amsa mata suka yi da amin, kana ta miƙe cike da dakiya don ta ƙara musu ƙwarin gwiwa. Sai ta wuce kicin don ɗaura musu ruwan wanka kamar yadda ta faɗa. Shigowar Sawa da sallamar shi yasa ta fito da sauri, su ma su Samiya suka kafe su da ido har suka ƙaraso cikin gidan suka tsaya. Hauwa sai da ta yi musu kallon tsaf kafin ta taɓa baki tana cewa, ina yini Umma. Ashe abin da ya faru da Samiya kenan, to Allah ya kyauta ya tsayar a kanta. Kuma insha Allah nan ba da jimawa ba Aminu zai gwangwaje da amaryarsa sabuwa fil a leda. Da Allah idan ba alkhairi ya kawo ku ba ku fice mana daga gida. Cewar Zaidu da cikin ɗaga murya. Laure ce tana nuna shi da yatsa ta ce, kai kuma asuwa kare da gudun layya, ba gunka muka zo ba sai ka ja please ka rungumi sori ɗan saurayi. Hauwa da Laure, don Allah ban san tashin hankali tunda mai haɗawa ya raba ba amfanin ɗaukar to ina amfanin baɗi ba rai.
Cewar Umma. Hauwa ta ce tana kallon Samiya, mu ma ba tashin hankali ya kawo mu ba, mun zo gurin Samiya ce ga ta nan zaune, yara za ta ba mu don ba za mu yarda su ci gaba da zama a gunta ba. To ba zan ba da ba, idan Aminu ya aiko ku, ku ce ya zo da kansa ya karɓe su, kuma ku sani ƙaddara tana kan kowa. Eh, mun san da ƙaddara tana nan kan kowa, amma mu muna murna da rabuwar ku domin kadarinki ne ya karye, duk asirin da kike yi mishi ya zo ƙarshe. To alhamdulillah za mu ci, kuma aniyar kowa za ta bi shi. Da Allah ku bar mana gida, ni ma ba na son fitina. Nan ba gidan Samiya ba ne da kuka saba yin duk abin da kuka ga dama. Wallahi ba zan ɗauka ba. Zo ku fice tun kan raina ya ɓaci. Wallahi ba za mu bar gidan nan ba sai Samiya ta ba mu yara. Idan ba haka ba za ku ga tashin hankalin da ba ku taɓa gani ba. Yara da yi ba mai shan nono duk da wayansu, balle ku ce ba za mu riƙe su ba. Cewar Laure a fusace. Hauwa tana cewa faɗa musu dai, sai karkaɗa jiki take yi cike da masifa. Yaya Zaidu ya miƙe ya fara zuba musu masifa don duk abin da ya zo bakinsa faɗa musu yake. Ikiram ma ta miƙe tana mayar musu da martani. Nan fa musayar magana ta ci gaba. Umma tana cewa su Zaidu su yi shiru, amma ina ransu ya ɓaci. Samiya dai da yara suna zaune a ƙasa sai rusa kuka suke yi. Cikin ƙanƙanin lokaci maƙota suka fara shigowa da kuma yara da suka yi cincirindo a ƙofar gidan saboda tsananin zuciya. Samiya ta fusata ta wuce ɗakin Umma ta jawo jakankunan yaran, kayan da ta gani a ƙasa ta buɗe ta riƙa sakawa tana kuka kamar ranta zai fita. Sai ta jawo akwatunan yaran guda biyu sai jakan takalma guda ɗaya ta zuwa har gaban Hauwa da suke masifa baki har kumfa yake. Ta dire jakankunan ta juya ta damƙo hannun yaran duka biyu suka saka ta a tsakiya, ta zo gaban Hauwa ta ce a cikin tsawa. Hauwa, Laure, ga su nan ku tafi da su, ba da su dama na je gidan Aminu ba, kuma zan iya rayuwa ko babu su. Ku fice mana daga gida tun kafin na kira hukuma. Kuma daga yau duk shegiyar da ta kuma tako ƙafar ta gidan nan kotu ce za ta raba mu da ita. ‘Ya'yan iska marasa imani da mutunci. Ku fita na ce. Samiya ta ƙare maganar da tsawa da matsanancin kuka, sai ta yi baya ta durƙushe a kan gwiwarta tana jin wani irin kuka da jijjiga. Umma ta matsa kusa da su Abi. Ku yi haƙuri kun ji, mamanku za ta riƙa zuwa tana duba ku. Allah ya muku albarka. Wallahi ni ba zan bi su ba, da mamana zan zauna, cewar Abi yana kuka. Amra ma ta ce ni ma ba zan je ba, ga mamana a nan. Haƙuri za ku yi domin tafiyarku shi ne kawo ƙarshen rikici. Idan abbanku ya dawo zai kawo ku kun ji, cewar Umma cikin lallashi. Ta faɗa haka ne domin su yarda su bi su. Abi ya kalli Umma da kyau don ya gaskata abin da ta ce. Umma ta gyaɗa mishi kai na tabbatarwa, sai ya kama hannun Amra ya ɗauki jakar takalminsu suka yi hanyar waje. Hauwa ta ɗauki akwati ɗaya, Laura ma haka suka wuce. Hauwa tana cewa Allah mun gode maka da ka raba mu da alaƙaƙai wannan jarabar har ina. Suka fice suna hirar abin da ya faru. Umma ta ce mutanen da suka shigo su fice tunda an gama abin kallon. Suna fita ta rufe ƙofar gidan ta dawo ciki ta wuce kicin ta shiga haɗa wutar gawayi don ɗaura musu ruwan wanka. Su Zaidu zama suka ci gaba da yi sun yi jigum-jigum kamar wanda aka yi wa shegen duka. Kowanne fuskarsa a dame tare da baƙin cikin abin da ya faru. Samiha kam lokaci zuwa lokaci take share hawayen da suka gangaro mata. Ba ƙaramin jarumta ta yi ba da ta ba su yara don ta san su ne sanyin idaniyarta, in tana ganin su za su ɗebe mata kewa da kuma damuwar da take ciki. Amma ta san halin su Hauwa, idan ba ta ba da yaran ba sun dinga jelar zuwa kenan, ai ta ɗauki. Ai kuwa za a yi ta ɗauki ba daɗi. Shi ya sa ta kawo ƙarshen rikicin ta miƙa su, ta san da wuya Aminu ya bar su a hannun Hauwa. Ƙila ya dawo mata da su kafin ya shirya karɓar su a hannunta. Wannan tunanin ya sa ta ɗan ji sanyi a ranta da fatan Allah ya sa ya dawo mata da su. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam.